Haɗawa, ya ake tubewa, ya za a yi tafi da yaƙin. Allah ya ba shi wannan. Sannan waljis kai ba shi lafiyar jiki, in garma ne, ga kyau, ga ƙarfi, ga lafiya, kowa ya gan shi sai ya ji tsoro saboda kwarjininsa. To Allah ya ba shi wannan. Shi yasa aka ce duk wanda zai mulki sai an samu yana da ilimi, na biyu kuma sai yana da lafiya ta jiki ko ta ƙwaƙwalwa. In yana da taɓin ƙwaƙwalwa ba zai mulki ba, in yana rashin lafiya ta jiki ba zai mulki ba. Sai an ba daga cikin siffar mulki kenan lafiyar jiki da kuma ilimi. To Allah ya ba shi haka. To kana alamu bani Isra'ila bit Taurat, shine mafi sanin banu Isra'ila a kullun ilimin at-Taura. Shi Daluta ya fi duk sanin at-Taura a kansu. Sannan ya ba shi lafiyar jiki lai kuna a zama hadara, don ya fi girman hadari fil qulubi, a cikin zukata, wa aqwa, ya zo mafi ƙarfi alamu qamawatil aduwi, a wajen gwagwarmaya da buga da abokan gaba. Wa kana atammahum khalqan, ya fi su cikar halitta fil jamali wal quwwa, wajen kyau da ƙarfi. Wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah shi ke ba da mulkin sa ga wanda sai ce mulkahu, ba yutil mulka ma mulkahu, mulki nasa ne, shi ke ba wanda iso. La atirada alaihi, ba a yi wa Allah wato bujirewa ko a yi masa iradi a ce an masa shigo katsalanda akan wanda ya ba mulki. Duk wanda ya bawa to shi nasa ne kuma shi ya cancanta, haka yake yi. Sai sa ce malikal mulki tutil mulka man tasha, shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Watan zu'ul mulka mai man tasha, kake karɓa mulki ga wanda ya so. Wato izzu man tasha'u, kake ɗaga darajar wanda ka so. Wato zillu man tasha'u, kake kaskantar da wanda ya so. Biya dikal khairu, alheri yana kudura ka, wallahi biya dikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Komai ka sani a ƙarƙashin sai ya fi ƙarfin kowa. Duk abin da ake so a kawo na tauhidi, Allah shi kaɗai ne da wuƙa da nama, shi ne mai yin komai. Duk abin da ka sani, la tasiri la shay'in min al-ka'inati fi asarin ma, ba abin da yake da motsi sai shi. To duk ran da wannan bata tsaya ba, mutum ya zama angalala, sai sha wahala a wofi. To gashi Allah shi ke ba da mulkin sa ga wanda ya so. Sai ce wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne ta baiwa, ba shi da sarkin ƙofa, ba shi da ma'aji, ba shi da iyaka falala. Duk lokacin da ya so kawai yake. Alimun, shine masani bi man huwa ahlul fadli, ga wanda ya ce shi dacewa, shi yake da wannan. To wannan Allah ya gaya mana komai ka miƙa masa kawai ka huta. In ma ka ƙi to kai za ka sha wahala, amma komai na hannunsa, falalarsa wanda ya so yi mata ike. Shi sa za mu ga duk abin da Allah ya yi wa mutum na baiwa, karka ce da me ya cancanta, babu cancanta ɗaya ce tak, shine ya so zai maka. Shi ke cancantanka komai ya so zai maka, shi kenan. Shi yasa ke cewa fadalullahi yutihi man yasha. Ba zancen ɗanwa ko ɗanwa, ba zancen me aka gabatar, a'a, kawai da ya so haka zai, shi kenan an gama. Kuma duk duniya sai dai ta hakura, domin mashi'atuhu mutlaqa. Ba yanda za a jirgin ƙasa mai lantarkin nan ita ho a guje, wani mutum ya ce zai tare shi da gaba, kowaye mahaukaci ne. Saboda haka haka Allah yake, wanda duk ita Allah to datsa datsa za a yi masa, gara ma ya tare a radu wannan ra'adin da take tahowa, wannan gataran, gara ya tare shi da tsinin kansa, zai tarwatsa shi, ya fi masa sauƙi. Amma ka tare Allah baka isa ba, kowaye mutum. To haka.